Ku riƙe aurenku da kyau, ku kuma ku riƙe matanku da kyau. Ku kula da matanku, ku yi musu yadda addini ya ce a yi. A je zuwa Allah yana nan, Allah zai kare addininsa ko ba kowa, ko ba kowa Allah zai kare addininsa. Idan mata suna neman haƙƙinsu, waɗannan fitsararrun TikTok ɗin ba su ya kamata ku je ku buga a kotu ba, yadda suke walakanta ku. To duk waɗannan yara da kake gani a TikTok suna fitsarinsu da sauransu, wallahi a gunsu yara ne wayayyu masu yanci. Waɗannan dai 'yan matan da suke saka hijabin su ne matsalarsu, su ne matsalarsu. Mutu bi gaizikum. Saboda ka da ka ji wata ƙungiya menene menene da sauransu da su, duk irin waɗannan abubuwan ne. Akwai waɗanda suka zo suka kawo mun gayyata irin wannan ƙungiyoyin. Akwai 'yan uwa a nan lokacin da suka kawo muna majalisi na yamma. Zan yi magana akan fyaɗe, menene menene fyaɗe ya yawaita. Mu yanzu za ku zo gaya mana fyaɗe ya yawaita? Mu da kullum muke cikin irgingimin al'umma. Ai mun san abubuwan da yake faruwa. To suna so zan gabatar da fefa a game da abin da ya shafi wayar da kan kaza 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 kaza. To bayan sun gama gabatar da maganan, da yake na san channel ɗin, sai na ce musu to ni har yanzu a karatuna na addini na gagara na bambance tsakanin fyaɗe da zina, domin duk inda ka samu fyaɗe zina ne. Duk inda ka samu fyaɗe zina ne. Saboda haka in an yi magana akan zina kawai an haɗa hadda fyaɗe. To tushen fyaɗe daga zina ya taso. Saboda haka zan yi laccar akan zina sai mu shiga fyaɗe. Na rantse muku da Allah a gun wakilin ya ce a ba za su yadda ba. Kaga ai su ba su so a yi magana akan zina, akan fyaɗe ne. To fyaɗen ma kar ku ɗauka wai fyaɗen ne target. Waɗannan 'yan mata da ba su zuwa makaranta ba su kaza, in damuwansu ne ai da duk sun taimake su sun shiga makaranta. Ba shi ba ne fyaɗen ma akwai wani abu behind yaƙin da ake yi ɗin, ba wai fyaɗen ne damuwansu ba. Jama'a mun fahimta? Sai ce ba za su yadda ba. Kenan ba za su yadda a je gabatar da laccan a yi magana akan zina ba. To kai ka taɓa jin wannan ƙungiyoyin sun gayyaci wani malami wajen gabatar da fefa sun ce musu magana akan zina? A'a. Fyaɗe. To kar ku ɗauka fyaɗen shine. Ai musulunci ba fyaɗe ba. Ta ba da kanta ma da son ranta ma in zina ne Allah ya hana, balle wacce aka mata da ƙarfi. Kun gane magana? Ba ma fyaɗe ba, ta yarda ma da kanta a yi da ita, musulunci ya yaƙe shi, balle wacce aka mata da ƙarfi. Musulunci zai goyi bayan fyaɗe ne? Ai ki je gidan da kanki da kanki ma ki ba da kanki ma Allah bai yadda ba, kuma annabi bai yadda ba, musulunci bai yadda ba, balle kuma a yi da ƙarfi. To ba wannan ba ne damuwansu. Allah ya samu dace. To Allah ya ce falyawma nansahum kama nasu liqa a yawmihim hadha wa ma kanu bi ayatina yajhadun. Saboda mantawa da suka yi da wannan inin nasu, wa ma kanu bi ayatina yajhadun, da kuma kasancewa da suka yi suna musu game da ayoyinmu. To sai Allah ya ce
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah ya ce walaqad ji'nahum bi kitabin, hakika mun zo musu da wani littafi shine alqur'ani, fassalnahu ala ilmin. Allah ya ce mun fayyace shi daki daki a bisa ilimi. Har yanzu yana daga cikin abin da mutanenmu suka gagara fahimta game da sirrin gano zantuttukan 'yan duniya shine ba mutum ya yi research shine matsala ba. Research ne na ilimi ko kuma labaru ne ko kuma bayanai ne. Duk inda Allah ya zo magana akan maganganunsa ko na manzonsa ko shari'arsa sai ya ce a bisa ilimi, nabbi'uni bi ilmin. Allah zai ce ku bar labari da ilimi. Ana magana ne akan ilimi, abin ya tabbata. Akwai wani rahoto da na ji manyan gidajen rediyon nan sun yi, Na manta wani gidan rediyo ne, wai 'yan Najeriya a kowane shekara suna albozaranci kowane mutum ɗaya da ton ɗin abinci ko ton ko. To yanzu kai kana ɗan Najeriyan, to ina ma ya samu abincin balle zubar? Kai ka taɓa gamuwa da ko dusa a zube yanzu a hanya? Eh, wayannan manyan gidajen TV, rediyon, na ji rahoton irin makta ɗin nan haka a Facebook. Wai an yi ƙididdiga irin wancan maƙididdigan da suke musun ne. Wai kowane ɗan Najeriya yana ɓarnata abinci ko ton 100 da nawa ne a kowane shekara. Don Allah, ina ya samu abincin balle ɓarnata? Yanzu akwai wadda ya isa ya zubar da abinci a Najeriya? Don Allah akwai? To amma wai ƙididdiga irin wannan fa ƙididdigan ne aka musu suka cire subsidy. Eh, Malam Muhammad, kaga wannan ƙididdigan kar ka bambanta shi da irin in an yi menene na sarauniyan kyau, gasan sarauniyan kyau, sai a fito da wata a ce wannan ita ce sarauniyan kyan Najeriya. Ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne? To irin wannan ne duk wannan labarun da suke basu. Saboda haka shi wadda kawai bayi da lissafi sai ya hau kan wannan rahoton, sai ya zo ya ce zai gina al'ummarsa a kai. Duk irin wannan rahoton ne. Yanzu waɗannan 'yan mata da ake nuna ake ta su ne sarauniyan kyan Najeriya, ita ce sarauniyan kyan Najeriya? Sarauniyan kyan masu fitsara dai. Haka ne. Yanzu kai kaga waɗannan yara sun yi kama da a ce ko a anguwansu ita ce sarauniyan kyau? To fa irin wannan calculation ɗin ake yi, sai a muku bayani akan tattalin arzikinku, sai a muku bayani akan al'ummarku, a muku bayani akan talaucinku, a muku bayani akan abubuwan da aka muku. To idan ka samu wadda bayi da lissafi a cikin shugabanni, sai ya zo ya ɗauki wannan polisin sai ya ɗora al'ummarsa a kai. Haka ne. Bincike wadda aka yi shi bisa ilimi, bincike wadda aka yi shi bisa ilimi shine ake magana. Misali man Sagir, a ce mu ci gaba da karatu. Mun fahimta? To magana dai na duk abin da za a yi a gina shi akan ilimi. Kar ka yadda wani ya zo maka da lissafin shirme. Yawa, kar ya zo maka da lissafin shirme, ya zo ya ɗora ka a kai saboda ya wani bincikensa. Akwai wanda suka taɓa zuwa suka yi maganganu akan aurar da yara ƙasa da shekara 18, su ne under age ko? Ƙarya ne, ba under age ba ne. Yarinya ta kai shekara 16, 17 ba under age ba ne. Ba under age ba ne. To suka ce in aurar da su na kawo yoyon fitsari. Sai muka ce mishi, to malam, yanzu mu mun san asibitin da ake kula da masu yoyon fitsari. Shin za a iya zuwa saboda a tabbatar da wannan bayanin da kai bisa ilimi ne, a tantance masu yoyon fitsarin guda nawa ne 'yan matan da aka yi aurensu, guda nawa ne tsoffin mata waɗanda suke yoyon fitsarin? Kusan a cikin 25 da aka samu, ko ɗaya ma ba a samu budurwa a cikinsu ba. Daga mai 'ya'ya bakwai ne, mai 'ya'ya kaza ne, kowace da sababinta. To yanzu wannan binciken a bisa ilimi aka yi shi? Sai a je idan aka samu ga 'yan mata a 20, 15 'yan mata ne da aka musu aure da wuri, to sai a ce eh, wannan binciken da gaske ne. To kar ku yadda ana zuwa ana irin wannan binciken, a zo ana ɗora muku, ana canza muku tunani, kai kuma ka zo kana kumfan baki wa mutane a kai. Eh, duk wanda ya ce maka wai in aka aurar da yarinya kafin shekara 18 ko kuma sai ta kai 18, in ba ta kai 18 ba akwai yoyon fitsari, wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Eh, kuma duk zinace zinacen da za ta yi, in mazinaciya ce, shi wannan bai kawo yoyon fitsari. Eh, aure ne yake kawo yoyon fitsari. Aure ne yake kawo yoyon fitsari. Eh. Eh. Ka san haka muke da su, suna mana kallon haka, haka muna musu kallon haka haka. Eh mana. Yanzu wani zai je ce, malam na magana akan abin da ba yi da ilimi a kai. Ai cewa muka yin ilimin ne a zo a nuna mana a ƙasa. Ba shi kenan ba? A zo a nuna mana a ƙasa. A nuna mana 'yan mata masu yoyon fitsarin, mu nuna muku adadin matan da suka manyanta masu yoyon fitsarin sun fi su. So kuma idan aure da wuri shine yake kawo yoyon fitsari, auren da aka yi shekara 30 zuwa 35 baya, ai da duk kusan 'yan yoyon fitsari ne.
Ai da kusan duk 'yan yoyon fitsari ne. To haka ne. Irin wannan lissafin za a je a ɗauko a zo a watsa musu. Ita mace aurenta da wuri ko rashin wuri yana alaƙa da ƙosawarta. Wata takan kai shekara 18 ɗin yanayin ƙosawanta da halittanta ba ta ƙosa ba. Wata kuma tana shekara 15, 16 sai ta haifi 'yan biyu ma. Wadda bayi yawo shine zai samu kulewan kai a nan. Akwai inda zaka je in ka ga 'yan matansu 'yan shekara 14, 15, 16 a nan sun kai 'yan shekara 25 biyar. Saboda haka ya danganci yaya take. Ko gida gida zaka ga kanwa yanayin ƙirarta da ƙosawanta daban da na yatta. Saboda haka ana lura ne da yaya take, ba wai akan ɗora ma'auni ne a ce 18 ba. A kota ko ta kai 18 ɗin yanayin ƙosawanta da ƙiranta za ta iya samun matsala a gun aihuwa. Haka ne, haka ne. Eh, Allah ya sa mu dace.